Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa a wannan lokaci, mu da kasancewa a wannan shiri namu da muke kawo muku littattafai na fannin jarumtaka. Littafin Gobarar Annoba, littafi na shida, wallafar Mansur Usman Sufi. Don masu saurare ba su manta ba, a shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ji Sarauniya Ulaima ta birnin Madinatul Hayat ta aiko wasiƙa zuwa ga Sarauniya Zulaihat ta birnin Madinatul Atfal. Yanzu shirin namu zai ɗora. Kamar yadda Sarauniya Ulaima ta birnin Madinatul Hayat ta faɗa a cikin wasiƙar ta, haka al'amarin ya kasance. Wato da hantsi a lokacin da Sarauniya Zulaihat ke zaune a fadarta tare da 'yan majalisa, aka ga ƙura ta turnuƙe sararin samaniya. Ana cikin wannan hali ne shugaban masu gadin ƙofa mai suna Zuhairu ya shigo fada hankalinsa a tashe. Yana zuwa ya zube ƙasa bisa karagar gefen karagar mulki ya kwashi gaisuwa. Sannan ya buɗi baki cikin ƙarfin hali ya ce, "Ya shugabata, muna cikin ayyukanmu na gudanar da tsaron ƙofa, sai muka hango rundunar abokanan gaba wacce ba za mu misalta irin tsananin yawansu ba, sun tunkaro wannan birni namu." Kwalejin wannan batu daga bakin Sarauki Zuhairu, sai hankalin gaba ɗaya jama'ar da ke fada ya dugunzuma ainun. Zulaihat ta dubi kyakkyawan saurayin mai sanye da shigar yaƙi da ke zaune a ɗaya daga cikin kujerun fadawanta ta ce da shi, "Ya sarkin yaƙi, a maza a je a busa ƙahon yaƙi da wuri." Da jin hakan sai sarkin yaƙi ya miƙe tsaye da kan kujerar shi ya risina ga Zulaihat ya ce, "An gama ya shugabata." Sannan ya juya ya fice daga fadar. Sadauki Zuhairu na biye da shi a baya. Zulaihat ta gyara murya a karo na biyu ta dubi jama'a ta ce, "Ya ku jama'a wannan fada mai albarka, ku sani cewa wannan yaƙi da ya tunkaro mu yaƙi ne mai cike da ƙalubale. Domin a yau ne za mu yi gaba da gaba da Sarauniya Ulaima, ya ga abokin gabarmu wanda muka daɗe ba mu ga juna ba. Kowannenku kuma wannan yaƙi shine yaƙi na 47 da za mu gabsa tsakanin jama'ar birnin Madinatul Hayat. Don haka nake jan hankalin kowanne da ya tashi tsaye wajen yin addu'a ga roƙon Ubangiji wanda babu abin da ya gagare shi, domin shi ne mai iko akan komai. Ku tabbatar da cewa wannan jihadi da za mu fita za mu yi sa ne domin ɗaukaka kalmar Allah Subhanahu wa ta'ala." Sai dukkan tsoro ya kau daga zuciyar mutanen da ke fadar, kuma suka ji suna kwaɗayin su ga sun kwaɗaitu da yin wannan jihadi da tare da Sarauniya Ulaima ta birnin Madinatul Hayat. A cikin gari kuwa, sarkin yaƙi ya yi umarni an kafa tutar yaƙi a can saman gano birnin da ke dab da masallaci, wanda bisa al'ada duk sa'ad da za a fafata yaƙi, jama'a za su dinga ruga zuwa gidajensu. Nan fa gari ya kaure da guje-guje gami da ifice-ifice. Cikin daƙiƙa 30 dakarun yaƙi suka yi sahu-sahu a harabar babban masallacin birnin. Jim kaɗan da tsayuwar dakarun sai Sarauniya Zulaihat ta fito daga gidan sarauta. Shi ya take cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Farin sulke ta saka tun daga ƙasa har sama. Hatta dokin take kai ya kasance ingarma fari sal gwanin ban sha'awa. Kuma fuskar ta a rufe take da rawani, idanuwanta kaɗai ake gani. A damtsanta tana maƙale da waɗansu irin ƙananan wuƙaƙe siyara masu kaifin tsiya, sannan a gadon bayanta ta rataye waɗansu zabga-zabgar takumba guda biyu. Tabbas babu wanda zai arba da Sarauniya Zulaiha cikin wannan hali, face ya tabbatar da cewa ta cika jarumar jarumai kuma mace mai kamar maza. Sarkin yaƙi a ɓangaren hagunta, waziri kuwa a ɓangaren dama. Dukkaninsu sun yi shiga ta sadaukai. Wani sadauki mai suna Yasriba na daga bayanta a tsaye tare da waɗansu sauran dakaru a bisa dawakai, sun yi shiga iri ɗaya sak, wato ta fararen sulke. Abin da zai bambanta su kawai shine ƙirar jikinsu. Babu tambarin sarauta kuma a jikin hulunansu, fuskokinsu ne kaɗai ke bambance cewa wannan ita ce Sarauniya Zulaihat. Ba tare da jinkirin komai ba, Zulaihat ta saka wa dokinta linzami ta shige gaba. Miliyoyin dakarun musulunci suka mara mata baya. Waɗansu na zaune a bisa dawakai, raƙuma, wasu a ƙafa. Suna zaune suna zuwa ƙofar gari, masu gadi suka buɗe musu ƙofa. Lokacin da aka kammala fita, sai tawagar Sarauniya Zulaihat ci karo da juna, sai kowannensu ya ja tsaya cak, aka fara kallon kallo na ɗan wani lokaci. A wannan lokaci ita ma Sarauniya Ulaima fuskar ta rufe take da rawani, idanuwanta kaɗai ake gani. Kamar haɗin baki Zulaihat da Ulaima suka sanya hannayensu suka cire rawanin da ke kansu, fuskokin suka bayyana a fili. Al'amarin da ya matuƙar ɗauraya gaba ɗaya jama'a da ke filin yaƙi kai kenan, kuma suka cika da matuƙar mamaki mara misaltuwa. Ba wani abu ne ba su mamaki sai bisa ganin yadda kamannin Zulaihat da Ulaima suka zo iri ɗaya sak, tamkar an tsaga kara.
Duk irin kallon ƙurullar da mutum zai yi ba zai iya tantance wace ce Zulaihat wace ce Ulaima ba. Su kansu mamaki ne baibaye zukatansu. Ulaima ta faɗa a ranta cewa shin dama a wannan duniya akwai wata 'ya mace mai kama da ni, kyawu gami da sura? Amma ya aka yi lokacin da abba na yana raye bai taɓa gaya min cewa Zulaihat na matuƙar kama da ni ba? A ɓangaren Zulaihat kuwa bata yi mamaki sosai bisa ganin yadda kamannin suka zo ɗaya da Ulaima ba, domin ta san cewa iko da ƙudurar Ubangiji ya wuce hankalin mutum. Sai da aka shafe tsawon daƙiƙa 120 a cikin wannan hali ana kallon kallo, sai daga bisani Zulaihat ta gyaran murya. Ya ke Zulaihat, ya ke Zulaihat, ya ga babban abokin gaba, hakika na yi matuƙar mamaki bisa ganin yadda kike matuƙar kama da ni, sai dai kuma hakan ba zai sanya in janye ƙudurina na ɗaukar fansa a kanki ba. Ya ke Zulaihat, ki sani cewa kin san ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ma'ana dakaruna sun ninka naki a yau. Tunda haka ne, me zai hana ba za ki hutar da kanki ba da waɗannan rafkanannun dakaru naki, ki miƙa wuya zuwa gare ni.
Ko da jin wannan batu daga bakin Sarauniya Ulaima, sai Zulaihat ta saki tattausan murmushi a gare ta da ya tona asirin kyawunta. A fararen haƙoranta suka bayyana farare ƙal, ta ce, ya ke Ulaima, ki sani cewa yawan dakaranki ba zai tsorata ni ba, domin mun fito wannan yaƙi ne domin kare kalmar Allah da addininsa, kuma muna bisa tafarkin tsira, wato addinin Musulunci. Ke kuwa da jama'a ki kuna bisa tafarkin ajali, wato kafirci. Ni dai abin da zan ja hankalinki jama'a ki shine ku daina bautawa wani Allah subhanahu wata'ala, wanda hakan ba zai amfane ku ba face nisanta ku da rahamar Ubangiji ya kai ku zuwa ga azabarsa. Haƙiƙa har kullum gaskiya da ƙarya ba sa zama waje guda. Da izinin Ubangiji da alfarmar annabinsa mai rahama, sai mun samu galaba a kanku. Kafin Sarauniya Zulaihat ta gama rufe bakinta, Ulaima ta zare wata sharɓeɓiyar takobi a gadon bayanta ta afka mata da dukkan ƙarfinta. A hakan Zulaihat ta zare takobinta ta kare harin Ulaima. Ko daga nan hakan sai dakarun kowane ɓangare suka zare makamansu suka ruga zuwa kan juna. Dakarun Musulunci na yin kabbara, dakarun arna kuwa na yin kururuwar banza. Ana haɗuwa aka gunsume da azababben yaƙi mai matuƙar muni, ban tsoro da ba tashin hankali. Ƙarar karamniyar ƙarafa, haniniyar dawakai haɗe da ihun mazaje ta cika dodon kunne. Jini ko ya kama feshi fantsama cikin ƙanƙanin lokaci rayukan kafirai suka zamo abin kalaci ga musulmi. Kuma kallon ƙullallen mutum ba zai iya gane ɓangaren da ke da nasara akan wannan yaƙi ba, domin an rincaɓe. A ɓangaren Zulaihat da Ulaima kuwa sun wanzu suna kai wa juna miyagun hare-hare da makamansu cikin matuƙar zafin nama mai ban mamaki da ban al'ajabi. Domin sai da suka shafe tsawon sa'a 2 a cikin wannan hali, ba wanda ya samu nasarar lakutar jikin abokin gwaminsa, kuma babu alamun kasala a tattare da ɗayansu. Tabbas idan gwani ya haɗu da gwani, dole ne tsagwaron ƙarfin damtse da jarumtaka su aiki. Ulaima ta kai wa Zulaihat wani bahagon sara takobinta nufin tsarge ta gida biyu. Zulaihat ta wurƙila gami da zamewa daga kan dokinta ta zillewa harin, sannan ta mayar da martani. Wasa-wasa sai gashi sun shafe tsawon sa'a ɗaya suna wannan yaƙi. A sannan ne kowannensu ya fahimci cewa yau ya gamu da gamansa. Ana cikin wannan yaƙi ne tamkar haɗin baki Zulaihat da Ulaima suka yi jifa da makamansu, suka daka tsalle daga kan dawakansu suka kai wa juna wawan naushi a fuska, sannan suka jira a ƙasa bisa ko da kowaccensu ta shafa bakinta da hannunta sai ta ji leɓen bakinta na ƙasa ya fashe, jini ya zuba. Kawai sai suka ci gaba da kai wa juna naushi da bugu hannu da ƙafa cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta, suna yi wa juna lugudan naushi. Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce idan kiɗa ya canza dole ne rawa ta canza. Nan fa zaratan mayaƙan biyu suka samu galaba a kan junansu, inda Sarauniya Zulaihat ta kirɓa Ulaima wawan naushi a fuska, sai kaga ta faɗi, amma sai ga ta turje ta maida abokiyar gwaminta martani, ita ma ta naushe ta a fuska. Nan fa suka fara haɗawa juna jini da majina. Ulaima ta gabza Zulaihat naushi a maƙogwaro da hannayenta biyu. Kafin Ulaima ta sake mayar da martani, Zulaihat ta naushe ta a nata maƙogwaron. Saboda ƙarfin naushin da suka yi wa juna sai suka zube ƙasa magashiyan, numfashinsu na sarƙewa tamkar za su sheƙa barzahu. Amma saboda juriya da naci irin ta manyan jaruman duniya, sai suka miƙe tsaye zumbur suka ci gaba da kai wa juna hare-hare tamkar za su cinye juna. A wani lokutan Har faɗuwa ƙasa suke yi, amma sai ga sun ci gaba da yaƙin a haka. A ɓangaren rundunar musulunci da arna kuwa, yaƙi ya ci gaba da tsanani ainun. Duk inda mutum ya kalla a filin yaƙin babu abin da zai gani face sassan jikunan bil'adama na shawagi a sama suna zubowa ƙasa. Tamkar ana ruwansu ne daga sama, jini ko ya cakuɗu da ƙasa babu kyan gani, tamkar an gididdiba naman dabbobi a mahuta. Kai hatta dawakai da ke ɓangarorin filin yaƙin kai wa juna hari suke yi. Ba shiri dawakan suka dinga jefar da mahayansu suna nausawa zuwa cikin daji domin tsira da rayukansu. Ka ɗauke hargowar dakaru da haniniyar dawakai, babu abin da kunne ke ji face kabbara da ke tashi a cikin al'ummar musulmi gami da kalmar shahada. Arna kuwa na yin kururuwar banza. Su kuwa dawakan su Zulaihat ko da mahayansu suka sauka a kansu, sai suka kutsa zuwa cikin abokan gaba. Sai kaga dokin ya sanya ƙafarsa a tsakankanin ƙafafun badakare, ya ɗaga shi sama ya fyaɗa shi da ƙasa, sannan ya bi shi ya turmushe ya sheƙa barzahu. Wani abu da ya fi ɗaure dakarun kai shine yadda dawakan ke zillewa harinsu tamkar sun kasance bil'adama masu hankali. Ana cikin wannan yaƙi ne wata halitta. A wannan rana duk wata halitta da ke filin yaƙin ta ga tashin hankali wanda ya wuce tunani. Haka aka tashi a yaƙin, kowane ɓangare an yi musu mummunar ɓarna, amma dakarun kafirai abin nasu ya fi muni. Kashegari tun da duku-dukun safiya runduna ta fuskanci runduna. Wani abu da ya ba wa ɓangarorin biyu mamaki shine duk da kasancewar shugabanninsu wato Sarauniya Ulaima da Sarauniya Zulaihat sun samu manyan raunuka a jikinsu, ya kamata a ce sun yi jinya, amma sai ga sun fito filin yaƙin mai ban mamaki, domin a wannan karon sun yi shiga ne wacce ake mata laƙabi da firgita mazan fama. Bayan Zulaihat da Ulaima sun sake afkawa juna da yaƙi a karo na biyu, sai su ma dakarun musulunci suka ambaci sunan Allah suka ruga zuwa kan abokan gabansu wato dakarun kafirai. Aka kace mai da sabon azababben yaƙi, inda ƙarshen yaƙin dakarun musulunci suka samu nasara akan dakarun Sarauniya Ulaima, suka kashe kaso 4/5. Musulmi kuwa mutum 15 kaɗai aka kashe. Sarauniya Zulaihat kuwa ta samu nasarar yi wa Ulaima manyan raunuka har ta kai cewa jini na ɗibarta tana faɗuwa ƙasa sumammiya. Ba shiri dakarun arna suka ɗauke Ulaima suka ruga da ita suka cika wandonsu da iska, suna masu cewa tabbas Ubangiji ya nuna ikonsa a wannan yaƙi. Lokacin da Sarauniya Ulaima ta ci gaba da kurma wawan ihu cikin tsananin takaici bisa baƙin cikin abin da ya faru tsakaninta da Sarauniya Zulaihat a filin yaƙi, sai gidan sarautar ya ci gaba da ɓarkewa da guje-guje game da ifice-ifice. Ana cikin wannan hali ne wani saurayi ya shigo cikin turakar. Saurayin ya kasance mai kyawun sura da kwarjini, gashin kanshi ya zuba har zuwa kan kafaɗunsa, yana da tarin ƙwanji, jikinsa a murɗe yake. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa yana da ƙarfi na Allah ya isa. Ba wani ba ne, babu wata ‘ya mace da za ta yi arba da shi face ta ya burge ta ainun. Saboda tsananin kyawun shi, tufafin da ke sanye a jikin shi ma abin kallo ne. Ba wani ba ne saurayin face Yarima Shaddad. Yarima Shaddad ƙani ne ga wajen Gimbiya Ulaima, uwa ɗaya uba ɗaya. Yana matuƙar ƙaunar Ulaima fiye da komai a rayuwar shi. Bayan abin da ya tarar, bayan abin da zai baya son abin da zai tayar mata da hankali. A gaba ɗaya birnin Madinatul Hayat, idan ka ɗauke Sarauniya Ulaima, babu gwarzon mayaƙi tamkar Yarima Shaddad. Batun kyawu kuwa, 'yan mata har kamun ƙafa suke da sarauniya domin ganin Yarima Shaddad ya zaɓe su a matsayin matar aure. Da yawa daga cikinsu sun rasa rayukansu saboda matuƙar ƙaunar Yarima Shaddad. Sa'ad da likitoci da masu duba lafiyar Sarauniya Ulaima suka yi alba da Yarima, sai suka kwashi gaisuwa a gare shi, sannan suka miƙe tsaye suka fice daga cikin turakar. A daidai wannan lokaci ne Sarauniya Ulaima ta tsuke bakinta ta daina kurmawa ihun, ta fashe da kuka. Cikin tsananin kaɗuwa Yarima ya ruga zuwa inda take kwance ya zauna a gefen gadon. Fuskarsa cike da tsananin alamun damuwa gami da tashin hankali, ya buɗi baki cikin sanyayyen murya mai kwantar da hankali ya ce, "Ya ‘yar uwata rabin jiki a gare ni, ki sani cewa na ji dukkan abin da ya faru kuma na yi baƙin ciki mara misaltuwa. Ya rabin jiki a gare ni, ina so ki kwantar da hankalinki tamkar tsumma a randa, domin a daren yau ba zan kwana a ko'ina ba sai a ƙofar birnin Madinatul Islam, kuma ba zan dawo ba a gare ki face da kan Sarauniya Zulaihat." Gwajin wannan batu daga bakin Yarima Shaddad, sai Sarauniya Ulaima ta cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Ba san sa'ad da murmushi.
Farin ciki ya suɓuce mata ba.